Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kyawu Na Jarabta Ta, wanda Maman Shukur ta rubuta. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kayan ku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawu Na Jarabta Ta, kashi na 18. Rahima ce ta kalli Anisa ta ce, "Ina kuɗin da ya Sharif ya ce mu bata?" Da sauri Anisa ta shiga buɗe handbag ɗinta, wani kuɗi ta ciro a envelope, sannan ta miƙa mata Du'a ɗin ta ce, "Ga kuɗinki, tun ɗazu da safe kafin ya tafi ofis ya ba mu baki." Da sauri Du'a ta kalli Hajiya, don har ga Allah bata san me za ta yi ba. Murmushi Hajiya ta ce, "Karɓa, Allah ne ya ciyar da ke kafin a ci kuɗin Sharif, sai dai idan Allah ya tsaga rabanki ne." Kwashewa da dariya yaran dukan suka yi. Suka ce, "Wallahi ko Hajiya, ya Sharif kare ko kare baya cin kashin shi, karɓa mu je." A hankali ta sa hannu ta karɓa ta ce, "Thank you," sannan ta sa a jaka. Sallama suka yi ma Hajiya suka tafi, direba ya kwashe su. Sosai suke ma Du'a hira a mota, ita abin mamaki ke bata yanda suke santa daga ganin ta jiya jiya, dan har labarin samarin su suke bata. Anisa da ta zauna a gaban mota ne ta juyo ta leko ta kalli Du'a ta ce, "Ke baki ba mu labarin saurayinki ba." Dan zaro idanu ta ta nuna kwanta ta ce, "Ni?" Da sauri Mariya da ke gefenta ta dan bugi kafaɗanta ta ce, "Come on, come on, don't be shy, tell us about the lucky guy." Don dan murmushi ta sai kuma ta ɗauke kanta don tambayan ta ba ta kunya. A hankali ta ce, "Ni ban da saurayi ko ɗaya wallahi." Wani irin buɗe baki suka yi suna kallon ta. Saboda mamaki Rahima da ke gefen Mariya ta ce, "Du'a, wasa kike ko?" Girgiza kai ta ce, "Wallahi ba wasa nake ba." Shiru duk suka yi, yadda yarinyar nan ke da kyau a ce ba ta da saurayi. Ba su wani karyata ta ba sosai ba, saboda sun ga ko waya ma ba ta da shi. Share magana suka yi suka shiga wata hirar har suka kai Mango da za su zo. Nan Du'a ta ga yadda ake shopping, ita ba ma ta san me za ta ɗauka ba. Hakan yasa komai suka ɗauka ita ma sai sun ɗaukan mata a nata cart ɗin. Tun daga kan bra da tuni suka gwada ta, suka shiga zakulo mata size ɗinta, zuwa pants, pad, kayan makeup, duk suna tura cart ɗinsu, kowa na ɗiban abin da ake so. TV supermarket ɗin da ke makale a sama na aiki Channels Television News, inda ake program Reinventing the Nigerian Youth. Suna tsaye ɓangaren English waist, Rahima ta amshi tape tana ƙoƙarin auna waist ɗin Du'a don a san size ɗin jeans ɗinta. Ita ma ta ɗauka. Kamar daga sama wani kyakkyawan eloquent voice da ya daki dodon kunnuwan Du'a, da haka nan ta ji kamar ta san muryan. Da wani irin sauri ta ɗaga kanta sama ta kalli TV, cak ta tsaya, ko motsin kirki ta kasa. Idanunta ne suka sauka kan fuskan da kusan kullum sai ta ga fuskan wanda ya ceto ta daga rijiya. Yana sanye cikin wasu classic suit dark blue, ga necktie a wuyan shi, yana zaune kan wata haɗaɗɗiyar kujera, ya yi crossing legs ɗin shi in a stylish way. Ya ɗaura hannun shi biyu akan cinyar shi, waist ɗin shi na ɗaure da agogon Rolex. Idanun shi fari kal, wannan karan babu baƙin glasses a kansu. Lips ɗin shi sun yi wani masifaffen pink kamar ya shafa jambaki pink a kai. Gashin kansa da ke da yawa sun yi wani kalan extraordinary coils. Yana magana da English da accent ɗin shi na British. Kamar a cikin mafarki ta ji ana "Du'a, Du'a, Du'a." Da bata ɗan tabatan da aka yi yasa ta firgigi ta farka ta kalle su da sauri, don sai lokacin ma ta sa ashe ta yi nisan tunani ne. Neck ɗinta Rahima ta kai hannunta ta taɓa ta ce, "Baki da lafiya ne? Tunanin me kike haka kin tsare TV da ido?" "Eh, har mun gama siyan kaya." Bin su ta yi da kallo, ganin yadda suke kallon ta kamar sun damu yasa ta kakalo murmushi ta ce, "Tunanin abubuwa da zan saya fa nake." Murmushi dukan su suka mata. Rahima ta ce, "Mun gama da wannan shop din, next shop is Abaya Store. Muka mu tafi mu biya mu fice, yamma na yi." Gyaɗa musu kai ta yi ta bi su zuwa wajen cashier, tana ƙara waigowa tana satan kallon TV da Asad har lokacin ke magana.
Kowa kuɗin shi ya biya, sannan aka musu packing kayan a leda, sannan suka wuce suka fita. Still sai da ta ƙara waigowa ta kalli TV sannan suka fice. Rana ba su suka dawo gida ba sai ƙarfe 8 na dare. Kasa buɗe kayan ta yi sallah, ta lallaɓa ta yi sai bacci. Tashinta grandma ta yi, sai da ta sa ta a gaba ta ci abinci, sannan ta barta ta ƙara komawa bacci da ta gaji. Bata saba fita ko wahala haka ba. All abin da ta sani is wanka, kwanciya da cin abinci, shikenan. Shi ya sanya ta bacci a wale. Kamar an tsikare ta, wuraren ƙarfe 4 na asuba ta farka da kanta ba tare da an tada ta ba. TV da ke bangon ɗakin ta ta tsaya cak tana kallo kamar mai tunanin wani abu. Da sauri ta yaye bargon da ta lulluɓa da shi, ta sauka daga kan gadon. Kunna switch ɗin bangon TV nan ta yi da decoder na DSTV, duk suka kunna. Kowa ma komawa ta yi ta zauna kan gadon tana sosa idanunta da ke cike da bacci. Ta ɗauki remote ta shiga neman Channels Television News. Da ƙyar ta iya gano shi, ta saka da sauri tana gyara zama kamar akwai abin da take shiri ta kalla. Ganin ba abin da take nema suke yi ba yasa ta shiga wasu channels ɗin tana shifting, amma duka bata ci karo da abin da take nema ba. Yadda remote ɗin ta yi akan gado, sannan ta tashi ta shiga bayi ta duk abin da za ta yi, sannan ta fito da duma ta shimfiɗa ta nafila, sannan ta ɗauki Alƙur'ani ta shiga karantawa har aka tada sallah. Hakan yasa ta rufe ta yi sallah, tana idarwa ta yi azkar ta tashi, sannan ta wuce ta fito. Ko kaɗan ba ta jin daɗi. Gaban ɗakin Hajiya ta yi knocking ta yi, sannan ta buɗe ƙofar ta shiga. Kan dadduma ta ga Hajiya zaune tana lazimi. A hankali ta ce, "Ina kwana, grandma?" Grandma ta mata murmushi ta mata ta ce, "Du'a, jiya an gaji an yi bacci da wuri. Ta shiga wayan kicin, na sa miki a caji, ina ganin ma ya cika." Da sauri ta kalli inda ake nuna mata, da haɗaɗɗen waya ne a bango. Da wani irin sauri ta faɗa jikin Hajiya. Bata san me ya faru ba, kawai sai ta saki kuka sosai. Tunda ta zo gidan nan she has been so happy. Babu mai takura mata ko matsa mata ko kyararta. Ba a taɓa ɓata mata rai ba, ba a hana ta zuwa ko ina ba. She is truly happy. Jin yadda take kuka yasa grandma ta kankame ta ita ma. A hankali ta ce, "I promise you, Du'a, in har ina da rai a doron ƙasar nan, you will never be sad again. Wallahi wannan karan ko uban waye kulle shi zan yi a kanki. Abinda kike going through a gidan mahaifinki, you will never go through that again. Kin ji ko? Kina tare da ni ana har aurenki. I will take care of you. Malamin Islamiyya da boko ma na samun miki, zai dinga zuwa Saturday da Sunday. You will excel, kin ji? Forget komi da ya same ki a baya, kaddara ce. Kyau ne Allah ya baki, amma hakan ba zai sa ki ƙara ki rayuwarki a kulle a ɗaki ba. Don haka you will learn how you live with your beauty. Kin ji, Du'a ɗina?" Gyaɗa mata kai ta yi a jikinta. A hankali ta ɗago ta grandma ta yi, ta kai hannunta kan fuskarta tana share mata hawaye, ta ce, "Ba a kuka a gidan Hajiya, kin ji? Now tashi ki ɗauki wayanki, ki je falo ki kwaso kayan shopping ɗinki, ki jera komi a inda ya kamata a ɗakin ki. Idan aikin ya miki yawa, ki kira su Razika su taya ki." Gyaɗa mata kai ta yi, ta tashi daga kan jikinta. Wayan ta wuce ta ɗauka tana kallo, iPhone mai kyau 11 Pro Max. Grandma ɗinta ta sai mata, ga SIM ɗin MTN a ciki. Fita ta yi daga ɗakin, ta je falo ta kwaso kayayyakinta, ta dawo ɗakinta. Ta shiga jera kayayyakin har da bags da shoes haɗaɗɗu masu tudu da flat, ga kayan kwalliya. Sai da ta gama tsaf sannan ta shiga bayi ta yi wanka ta fito. Shiryawa ta yi cikin haɗaɗɗen abaya again kamar yadda Hajiya ta faɗi, mai ruwan ƙasa, ta rolling gyalenta da kanta, don jiya sauka su Rahima suka koya mata a shagon abaya, sun ma sai mata pins na kama gyalen, ta sa pin ɗin. Sannan ta ɗauki wayanta ta sa a jaka, ta saka wani takalmi baki mai ɗan tudu kaɗan da ya ma farin kafanta kyau sosai. Sannan ta fito a falo ta ga Hajiya zaune tana shan ruwan bunu. Kusa da ita ta zauna, ce, "Grandma, ba za ki je ofis yau ba?" Murmushi ta mata ta ce, "Na riga na yi retire. Idan kin ga na je ofis, ko akwai wani important meeting ne ko kuma na je supervision. Tashi tashi ki yi break, direba na jiran ki, zai dinga kai ki yana zuwa ya ɗauko ki kullum."
Banda latti, ko ni bana tolerating late coming. Don ta haka ake discipline na employers. Go and eat. Tashi ta yi ta wuce. Yau ta yi breakfast kaɗan, sai ta shiga kicin, wani ƙaramin roba ta ɗauko mai marfi, ta zuba pepper meat a ciki. Duk Hajiya na kallonta. Sannan ta taho ta sa a jaka tana murmushi. Ganin Hajiya na kallonta don na raranta ta yi ta ce, "Da yanda kike cin nama haka kike cin abinci, da na ji daɗi. Kura kawai." Dariya ta yi ta rataye jakanta a shoulder ta ce, "Grandma, bye bye. Du'a, a yi addu'a, kin ji ko?" Gyaɗa mata kai ta yi ta fice. Hajiya na kallon ta tun daga kan kafafunta. Kafanta ba dai kyau ba, ya ilahi. Tana ganin za ta yi mai fara saka ta, tana ganin za ta ma fara cewa ta saka safa. Mota ta shiga, direba ya ja ta zuwa ofis. Yau tana shiga ba ta yi ƙauyancin da ta yi jiya a wajen ƙofa ba. Glass ɗin na buɗewa ta shiga ciki. Mutane sai kallonta suke, maza da mata. Saukar da kanta ƙasa ta yi tana tafiya a hankali, kafafunta na neman harɗewa saboda yanda ake kallonta ɗin. Duk fa sun tsayar da aikin da suke yi, kallonta ake. This is the first time da ta shiga waje kowa ya tsayar da abin da yake yi yana kallonta. Wani irin rawa jikinta ya fara, kafanta na harɗewa. Daidai ta zo stairs ta hau, kafanta ya turji ya turguɗe, baya ta yi za ta faɗi. Ji ta yi an tare ta ta baya, an ɗaura hannaye biyu akan kafaɗinta. Murya can ƙasa ta ji an ce, "Careful." Da wani irin sauri ta juyo ta kalle shi. Sharif ne, yana sanye cikin suit black, ya yi wani irin kyau. Hannayen shi da ke kan shoulder ɗinta ya kalla, sannan ya janye su a hankali. Murya can ƙasa ya ce, "Sorry about that." Sannan ya juya daga inda yake ya kalli ma'aikatansu. Da ganin shi yasa kowa ya fara aikin gaban shi kamar da gaske. Dan kwafa yayi, sannan ya juya ya kalle ta ya ce, "Let's go, kina da aiki yau." Ya yi maganar yana gaba, a hankali ta biyo shi a baya. Cafeteria ɗinsu ya je ya karɓi cup biyu, ya juyo na tea ya bata, sannan ya riƙe na kofi suka yi step. Yana tafiya ya ce, "OMG, at this point nails ɗina sun kusan cirewa, kuma duk ke ce Du'a. Me zan faɗa ma future wife ɗina idan suka cire?" Dan murmushi kaɗan ta yi tana bin shi a baya ba tare da ta ce komai ba. Hakan ya sa ya juyo kalle ta. Ɓoye murmushin ta yi don zaro idanu ya yi. Cike da wasa ya ce, "Did you just smile nails ɗina na ƙoƙarin cirewa?" A hankali ta ce, "Sorry." Juyawa ya ci gaba da tafiya ce, "Zan gaya ma future wife ɗina it is one girl calling Du'a. Ta sani nake bin stairs zuwa fifth floor, abin da tana tsoron elevator." Murmushi ta sake yi ta bata ce komai ba har suka kai office ɗinta. Shiga suka yi, ta ajiye komi kan tebul ɗin ta tsaya a gefe. Juyowa ya kalle ta ya ce, "Me kike yi a bayana? Sit akan kujeranki mana, na baki aikin ki na tafi." Gyaɗa mai kai ta yi, ta zo ta gaban shi ta wuce ta zauna kan kujeranta. A hankali kamar mai tsoro wani ƙaramin mini pad ya miƙa mata ya ce, "The CEO sent this. Yana so ki yi zanen su next week. Idan ya shigo aikin su za a fara. Five designer na heels, five na loafers, five different design na croc and unhooking sandals." Ganin yadda take kallon pad ɗin yasa ya ce, "It is a whole lot of work ko? Don't worry, take your time. Za ki iya kaɗan yau, ki yi sauran gobe." Gyaɗa mai kai ta yi a hankali. Hakan yasa ya juya ya ce, "In that case, bari na tafi." Har ya kai ƙofa ta ɗago kanta a hankali ta ce, "Mm." Juyowa ya yi da sauri ya kalle ta ya ce, "Da wani abu ne?" Girgiza mai kai ta yi ta ce, "Thank you." Surahima gave me the money. Allah amfana ya Sharif. Tunda take magana har ta gama yake kallonta. Ɗauke kai ya ce, "You are welcome." Sannan ya wuce ya fita daga ofis ɗin. Rana haka ta wuce zane take yi a e-board ɗin nan. Ba ƙaramin burge shi zanen ta Sharif suka yi ba. Kafin 4 ta gama gabaki ɗaya ma, don she is so fast da zanen ta wuce ta tafi, direba ya ɗauke ta. Tana shiga gida ta fito ta wuce ciki. Razika da Shema'u ta gani zaune a falo suna kallon TV. Da kallon ganin fim suke kallo yasa ta ce, Ina grandma?" Razika da ke kallon ta ce, "Tana sama, kaman ta kwanta, bata daɗe da shigowa ba."
Sama ta yi a hankali ta buɗe ƙofar ɗakin Hajiyan. Ganin ta kan gado tana bacci yasa ta wuce ɗakin ta. Kaya ta cire ta wuce bathroom, wanka ta yi ta fito ɗaure da towel. Ta yi gaban wardrobe, wani simple short gown ta ɗauka ta saka. Jin an yi knocking ƙofar ta yasa ta ce, "Shigo." Shigo a Razikan ta yi ɗauke da tire na abinci, ta ce, "Abinci na haɗo miki, na san kin gaji." Wani irin murmushi ta yi. Razika na da kirki, karɓan tire ɗin ta yi ta ce, "Na gode." Razika gyaɗa mata kai kawai ta yi ta wuce ta fita. Zama ta yi kan gadon a hankali riƙe da tire ɗin tana kallon sinasir da ke cikin plate. Ga lafiyayyen miyan taushe da ya ji naman kan rago. Ɗago kanta ta sai kawai ta cire tire kan jikinta ta ajiye a gefe, ta miƙe tsaye da sauri. Switch ɗin TV ta kunna, ta ɗau remote, ta koma kan gado ta zauna. Gama booting yayi, hakan ya sa ta kunna tashar Channels Television News. Daidai an nuno wani daga cikin audience ya ɗaga hannu. Host ta ce, "Go ahead." Miƙewa tsaye yayi, "My name is Samuel Madina Jeris. My question to Mr. Asad Abdullahi Kitse is, you see, we all know you come from a wealthy home family, so setting up a business, starting a company cannot be a problem for you, 'cause your family are beyond enough to support you with start-up capital. Mu yanzu that come from not so financial strong family, how can we sources for start up capital don bamu da 'yan wanda za su taimaka mana?" Nuna Asad aka yau yana cikin wani haɗaɗɗen suit ash color, dark ash, da ya yi mai bala'in kyau. Ya yi crossing leg as usual, looking so elegant and classic. Gashin kan shi sun kanannaɗe suna wani irin kyalli. Lips ɗin shi sun yi pink yar yar. A hankali Du'a ta wani irin sauke ajiyan zuciya, idanunta ƙur akan TV akan shi, gabanta na faɗuwa dum dum dum. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.
In ka samu mai kawarwa. Na goda Allah.